Yaro ne shi wanda aka haife shi a gidan talakawa, ya yi rayuwar talauci matuƙa, amma ƙarshe ya zama shugaban ƙasa daga silar wani abu zuwa sanadin wani abu. Allah mai iko, ƙadiran alaman ya sha'u. A tarihin rayuwarsa da ya bayar, lokacin da yana ɗan ƙarami ba shi da takalmin sawa, ba shi da jakar makaranta, sannan gidansu sau ɗaya suke cin abinci a rana. Yana tafiya mai nisa a ƙafarsa, sannan ya tsallaka ruwa ya je makaranta. Suna cikin wannan rayuwar, a gidansu ba su da wutar lantarki, ba su da janareto, sai dai su kunna fitilar ƙwai wato lantern, amma bai taɓa yanke ƙauna daga cimma nasara ba. Yana daɗa cewa al'ummar ƙasarsa in dai har shi zai iya samun nasara a rayuwarsa ya zama ƙololuwa, to kuwa kowa zai iya cimma nasararsa a rayuwa. Wannan mutumin shine Dr. Goodluck Ebele Azikiwe Jonathan. An haifi Goodluck Jonathan Ebele a ranar 20 ga watan Nuwamba a shekara ta 1957 a Otuoke, ƙaramar hukumar Ovia da ke jihar Bayelsa. Shi ɗan ƙabilar Ijo ne, baban shi Lawrence Ebele Jonathan mai yin kwale-kwale ne, wato jirgin ruwa. Babarsa kuma Eunice Ayi Ebele tsohuwar manomiya ce. Ya yi makarantar Christian Primary and Secondary School, ya kuma yi digirinsa na biyu a fannin ilimin halittun ruwa. Ya samu digirin digirgir a fannin ilimin dabbobi a jami'ar Fatakwal. Bayan da ya samu digirinsa na farko, ya yi aiki a matsayin sufeton da ke sa ido kan yadda malamai suke gudanar da ayyukansu, malamin jami'a da kuma jami'in da ke sa ido kan kare muhalli, aikin da yake har zuwa lokacin da ya shiga harkar siyasa. Dr. Goodluck Jonathan Ebele na da mata ɗaya, Dame Patience Jonathan, da kuma 'ya'ya biyu. A shekara ta 1998, Goodluck Jonathan Ebele ya fara shiga harkar siyasa, inda ya shiga jam'iyyar PDP. Ya zama shugaban ƙaramar hukuma ko mataimaki a wata majiyar. Sai kawai aka ji ya zama mataimakin gwamnan jihar Bayelsa a shekara ta 1999, bayan da Diepreye Alamieyeseigha ya lashe zaɓen gwamnan jihar ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. Ana cikin haka shugaba Obasanjo ya samu takaddama da Alamieyeseigha, wato tsohon gwamnan Bayelsa a wancan lokacin. Ya sa aka tsige shi bisa ƙoƙarin halatta kuɗin haram a Burtaniya da kuma almundahana da dukiyar al'umma. Yes, almundahana da dukiyar al'umma a wancan lokacin. To, mu ci gaba. Sannan aka mayar da Goodluck Ebele Jonathan ya zama gwamnan jihar. Tabɗijan. Ka ji fa rabo cikin ruwan sanyi. Allah Ubangiji ka haɗa mu da rabonmu duniya da lahira. A shekara ta 2006 an zaɓi Goodluck Jonathan a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa, kuma bayan zaɓen da aka yi a shekara ta 2007 an rantsar da shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, wato Umaru Musa Yar'adua. Kamar yadda mai gidansa a wancan lokacin, wato marigayi Umaru Musa Yar'adua, shi ma Jonathan Goodluck ya bayyana dukiyar da ya mallaka kamun ya fara aiki a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Oh, ban sani ba ko yanzu shugabanninmu za su iya haka? Allah ka ba mu shugabanni na gari. Ana tafiya cikin mulki, bayan rasuwar shugaba Yar'adua an rantsar da Goodluck Ebele Jonathan a matsayin shugaban Najeriya kuma babban kwamandan askarawan ƙasar Najeriya a shekara ta 2011. Sannan a shekara ta 2011 ya lashe zaɓen shugaban ƙasar. Ya mulki Najeriya tsawon shekaru 5, inda ya sha fama da tsangwama da zazzafar adawa. Tabbas haka ne. Kuma a zamaninsa ƙungiyar Boko Haram ta yi ƙarfi har ta ƙwace mulkin wasu sassan ƙasar Najeriya. Bayan ya ƙara fitowa a shekara ta 2015, ya sha kaye a hannun Muhammadu Buhari. Baba Buhari ɗoɗar. Bayan hawan Buhari shugabancin ƙasar Najeriya da irin tafiyar da mulkinsa, al'ummar ƙasar suka gane cewa sun yi kuskure wajen tsangwama da adawa mai zafi da aka yi wa Goodluck Ebele Jonathan da magoya bayansa. Goodluck Jonathan Ebele a lokacinsa ya yi iyaka ƙoƙarinsa na kyautatawa 'yan ƙasa a lokacin, amma an taɗe shi, sannan aka yi amfani da matsalar tsaro aka jefar da shi a zaɓe. Wasu daga cikin ayyukan Jonathan Goodluck: akwai lokacin da aka ƙara kuɗin siminti, sannan al'ummar ƙasa suna ta ƙorafi, dandanan ya yi gaggawar ɗaukar mataki, farashin siminti ya sauka a wancan lokacin.
Sannan kuma akwai lokacin da ya ƙara wasu 'yan nerori akan kuɗin farashin man fetur. Sanadiyar haka aka yi wata gagarumar zanga-zanga wanda Buhari da Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya na yanzu, da sauran manyan jigajigan 'yan siyasa suna daga cikin wanda suka jagoranci zanga-zangar har sai da ya dawo da farashin man fetur ɗin. Duka-duka abu mafi mahimmanci da jinjinawa da mai girma tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya yi a lokacinsa shine na karɓar sakamakon zaɓe tun kafin a bayyana sabon shugaban ƙasar da ya ci zaɓe, wato Muhammadu Buhari. Ya kira shi ya taya shi murna, ya karɓi sakamakon zaɓen cikin sauƙi, sannan ya ba da mulki cikin sauƙi, wanda hakan ya ƙara masa daraja ba a iyaka cikin ƙasarmu Najeriya ba, har da Afirka da duniya baki ɗaya. Inda a ce mai girma Jonathan Goodluck bai ba da mulkin nan ba a wannan lokacin, ya ce bai yarda ba, da tuni ba wannan zancen ake ba. Al'umma na tunanin duk wanda suka yi mulki gabaninsa bayan da aka jefar da shi a zaɓe ba su kai shi tausasawa al'ummar ƙasa ba. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya ba mu shugabanni na gari ba don halayenmu ba. Sai darasi da za mu koya dangane da rayuwarsa. Darasi na farko da za mu koya dangane da rayuwar Goodluck Ebele Jonathan shine duk yadda kake cikin tsananin talauci, kada ka yi tsammanin ba za ka zama wani abu ba a rayuwa. Sannan a hannu ɗaya, duk yadda ka ga mutum a cikin talauci, kada ka wulaƙanta shi, saboda baka san me zai zama ba gobe. Sannan iyaye, duk talaucinku ku daure ku bawa 'ya'yanku ilimi, ku yi musu ginin tushe da ilimi da karatu. Allah Ubangiji ya datar da mu, ya ba mu shugabanni na gari. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ina roƙon ku da ku yi following ɗina a Facebook da TikTok da Instagram da YouTube. Ku yi following ɗina account ɗina mai suna Sammani Kano. Sannan ku sharing, ku yi min liking. Allah ya datar da mu.